بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta addinin musulunci mai cike da aminci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi mun sake haɗuwa domin ɗorawa daga inda muka tsaya a darasin tafsirin Alkur'ani na wannan majalisi na masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan birnin Bauchi. Jiya mun ɗora akan fa'idojin da suke cikin ayoyin da muka karanta akan abin da ya shafi labarin da Allah ya hakaito mana a cikin Alkur'ani na abin da ya faru tun lokacin farkon halitta. Mun tsaya akan fa'ida ta 15. Za mu ɗora daga kan waɗannan fa'idoji in Allah ya so. Za a sake karanta mana waɗannan ayoyi domin daga cikinsu muke ciro waɗannan fa'idoji, sai su ɗin su zama mana matashiya, su haskaka mana. Allah ya haskaka mana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Na'am.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Ka tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga Adamu, sai suka yi sujada, sai dai Iblis shi ya ƙi kuma ya yi girman kai, sai ya kasance cikin kafirai. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Sai muka ce ya kai Adam, zauna kai da matarka a cikin aljanna, ku ci ku wataya cikin yalwata da ganin dama, duk inda kuka ga dama kuma duk abin da kuka ga dama ku ci, amma kar ku kusanci wannan itaciya, idan kuka yi hakan za ku kasance cikin azzalumai. Fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sai Iblis, sai shaiɗan ya zamar da su akan cin wannan itaciya, suka ci, hakan ya sa ya fitar da su daga inda suka kasance a ciki na aljanna. Sannan muka ce da su ku sauka daga aljanna daga sama zuwa ƙasa, shashinku yana matsayin abokin adawa ga shashi. A cikin ƙasa ne kuke da mazauni matabbata zuwa wani lokaci ƙayyadajje. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Sai annabi Adam ya karɓi waɗansu kalmomi daga wurin Ubangijinsa na neman tuba, ya tuban sai Allah ya karɓi tubarsa ya yafe masa. Innahu huwa tawwabur rahim. Shi Ubangijin sannan kuma Ubangijinmu shine mai yawan karɓar tuba kuma shine mai jin ƙai. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudai fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Muka ce da shi ku fita ku sauka daga cikinta gaba ɗayanku. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, yayin da shiriya ta zo zuwa gare ku daga gare ni a zaman ku na bayan ƙasa, duk wanda ya bi shiriya ta, to waɗannan su ne waɗanda babu tsoro a tattare da su kuma babu baƙin ciki a tattare da su. Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ula'ika ashabun nar hum fiha khalidun. Amma waɗanda suka kafirce kuma suka ƙaryata ayoyinmu, to waɗannan kan su ne ma'abota zaman wuta, a cikinta ne za su yi ta zama har su dawwama. Daga cikin waɗannan ayoyi, bayan fa'idojin da muka ji jiya, waɗannan ayoyi sun nuna mana ɗabi'ar ɗan adam akan kwaɗayi, ɗabi'ar ɗan adam akan yadda yake da son handama da haɗama. Allah bai ba wa ɗan adam ƙasa da bukatarsa ba, amma ɗan adam kullum yana neman sama da bukatarsa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walan yamla afahu illa turab, ba abin da yake cika bakin ɗan adam ya ji ya ishe shi sai dai in ƙasa aka sa masa. Idan ya ga ya mutu an sa shi a kabari ya ciji ƙasa, zai ce yanzu kan ya isa. Amma matuƙar mutum yana duniyan nan, a bashi ba zai ishe shi ba, a ƙara masa ba zai ishe shi ba. An bashi kuɗi, an bashi ‘ya'ya, an bashi mata, an bashi abun hawa, an bashi gida, thumma yatma'u an azid, kullum yana nema a ƙara. Ta ina muka gano wannan? Ku shiga cikin aljanna, ku ci duk abin da kuke so, kuma a duk inda kuka ga dama kuna iya shiga. Wala taqraba hadhihi shajara, bishiya ɗaya kadai kar ku taɓa. Yanzu don Allah a ce duk bishiyoyin aljanna guda nawa ne? Za su kiryu? To banda kayan da ba na itatuwa ba, su kuma su nawa ne? To Allah ya ce bishiya, kuma bishiyar ƙwaya ɗaya, kar ku ci wannan itaciyar. Sannan ba kawai kar ku ci ba ne ba, Kar ku cin kuma idan kun ci, fala yukhrijannakuma min aljanna, cin zai sa a fitar da ku anan. Amma ɗabi'a ta bil adama da Allah ya yi shi, ɗan adam yana da kwaɗayi akan abin da baya hannunsa, ko da na hannunsa ya fi na hannun wani. Wannan ɗabi'a ce da sai dai wanda ya yaƙe ta, haka take a cikin jikinka, kamar inbuilt quality ne, amma negative quality ne wannan. Kowa yana da ita a jikinsa. Shi yasa Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda aka yi masa maganin wannan matsala ta kwaɗayi da rowa. Ma'anar kwaɗayi shine kana son na wurin wani, ma'anar rowa shine baka son na nan ɗin kuma ya fita. Wannan shine ɗabi'ar ɗan adam. Akwai wani ɗan video clip da na gani kwanakin baya na biri goggo. Aka zo wani yana bashi biredi, ban sani ba ko kun gani. In aka jefa masa sai ɗauka da sauri, sai handama ya fara ci. Aka jefa wani sai ya karɓa da hannun hagu sai ya fara ci. Sai aka sake jefa wani sai ya fara ci. Yana yi kuma yana danne wannan ɗin kar wani na kusa da shi ya zo ya taɓa. Yana ta karɓa, duk wanda ya karɓa sai ya sa, sai ya sa karɓan wani. Gashi ne ya tara suna ta zuba, duk ya rikice. Kuma yana duba na hannu wani yana karo. Na ce haka wasu mutanen suke wallahi. To duk wanda ka gan shi bai da kwaɗayi, to wannan ya yi nasara. Duk wanda ka gan shi bai da rowa, wannan ya ci ribar rayuwa wallahi. Amma don Allah ya nuna mana, ba don kaskanci na Annabi Adam ba ne, ai kaddara ce ta Allah da Allah ya sa kaddararsa kauniya za mu gada daga gare shi, ya sa Annabi Adam Allah ya kaddara har yi wannan kuskure. Ba wai don Annabi Adam shi a matsayinsa na annabi ne kaskancin darajarsa ya sa ya haka ba, a'a, ɗabi'a ce ta bashariya. Shi yasa Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa. Duk wanda kaga bai bi son ransa ba fa ya hana rai din ne, amma asalin rai innan nafsa la amaratun bisu, an-nafsu raghibatun idza raghabtaha wa idza turaddu ila qana'in taqna'u. Duk wanda kaga yana da kirki shine yayi ƙoƙari ya sa kansa kirki, amma in ka bar rai a yanda take wala ba za ta yi kirki ba. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka gyara kanka, kar ka ce wai kawai kana jira Allah ya gyara ka. Kai za ka yi ƙoƙari Allah ya ga da gaske kake sai ya gyara ka. Yana ɗaya daga cikin mafi girman baiwa da Allah ya maka a wannan duniya, Allah ya raba ka da cutar kwaɗayi, kuma Allah ya raba ka da cutar rowa. Shi yasa malamai suke cewa farkon matsalar bil adama a duniya kafin ya zo duniya kwaɗayi, farkon matsalarsa a duniya bayan ya zo ya taka ƙasa rowa. Kwaɗayi ya sa Annabi Adam ya kasa zama a cikin aljanna saboda ɗabi'ar ɗan adam ta kwaɗayin ya taɓa abin da baya hannunsa kuma an ce ba nasa ba ne. Rowa na bil'adama akan abin da za ka haƙura ka ba wane shi ma ya taɓa, ya sa har aka yi kisan kai tsakanin 'ya'yansa, wanda shine farkon laifi da aka taɓa yi na zub da jini a bayan ƙasa, wanda lokacin an yi ba a ma sanya ake yi da mutum in ya mutu ba, saboda a kansu ne aka fara ganin gawar fari. Amma mutumin da ya fara mutuwa a duniya ba mutuwa ce ta Allah da annabi ba, mutuwa ce ta kisa akan kwaɗayi da rowa. Wannan shi yasa munin rowa da munin kwaɗayi, duk wanda Allah ya taimake shi a zuciyarsa ya ga idan yana da shi baya jin ƙyashi wani ma ya samu. Sannan idan shi baya da shi yana taya wancan murna, baya jin cewa nasa ya kasa. Wannan ɗabi'a wallahi yana ɗaya daga cikin mafi girman ɗabi'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fice akan wannan. Duk wannan abin duniyar da kake gani wallahi manzon Allah kwata-kwata bata dame shi ba, wannan duniyar gaba ɗaya. Shi yasa Umar ya zo yana ce masa, ya Rasulullah, kai ne kake kwanciya akan tabarma ta karamnu, kai ne yanzu duk bayan ka yayi zane in ka kwanta, ka dubi jikinka yadda ya saba da ni'ima, ka dubi kyan jikinka, dubi yadda ya zazzane saboda ka kwanta akan zallan. Ya ce haba kai ko mali wala duniya, ni duniyar nan me haɗa ni da wannan duniyar ne?
Ali bin Abi Talib ya ce wannan matashin don Allah ɗaukawa aka yi fa, aka kawo tsumma, sai aka kawo wato gutsutsiren katako na dabino, shine aka tara a ciki, shi yake tara kai da shi fa. Suka ce mu cire mana a sa maka katifa mai laushi wanda zaka riƙa tada kai. Ya ce ni me zan yi da wannan duniyar ne? Wannan fa shine Muhammadu Rasulullah. Allah bai taɓa yin irinsa ba a duniya, kuma ba zai taɓa yin wani irinsa ba. Ma khalaqallahu ahadan akrama alaihi min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan duniyar gaba ɗaya yana gani ba komai ba ne. Akwai su, amma zai ce akai wa wasu. Kwata kwata bata ɗauke masa hankali ba. Don Allah ɗan uwana, wannan abin da ya faru da mu a da kuma yanzu yake faruwa da mu, ka ɗauki izina da shi. Kar ku ci itaciya ɗaya, fa akala minha, suka ci wannan itaciya, kuma ka dubi matsalar da ta faru a sakamakon haka. Don haka kwaɗayi duk abin da ya ja maka, kai ka jawa kanka. Kwaɗayi yana iya ja maka komi wallahi. Yana iya sa ka rasa babban matsayi, yana iya sa babban matsayi ya kubce maka, kuma yana iya sa duk mutuncinka ya ƙare idan kana da kwaɗayi. Ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka. Dukkanmu nan da ka gan mu a duniya, Allah ya san da zamanmu, kuma Allah ya ajiye kowa arzikinsa, kuma babu wanda Allah ya manta da shi da ya zo kaso. Da kaga Allah bai baka ba, me yasa zaka zo? Allah yana kaso kamar a gabanka ne, sai ce ga naka, kuma yana ba wani, kai kuma kana duba na wani. Yanzu kana nufi bai kyauta ba kenan da kai bai baka na wane ba? Menene Allah bai mana ba? In dai arziki ne, tunda ba komai ba ne, Allah yakan sa wani fa tun ba a hura masa rai ba, amma Allah ya sa ya samu kuɗin da masu rai guda 1000 ko miliyan ba sa da shi. Wani yana cikin cikin uwarsa tun ba a hura masa rai ba, cikinsa wata 2, wata 3, ubansa zai faɗi ya bar biliyoyin kuɗi kuma nasa ne. An sa masa rai ne? Tun ba a sa masa rai ba, amma kuɗin yana jiransa. Allah yana iya ba mutum kuɗi ta irin wannan hanyar, ballantana kai da kake da rai kake shan numfashi. Wancan yana iya yiwa cikin ya gama komai a zo a yi ɓarin shi, bai ma san me kuɗin ba har ya mutu. To in irin wancan Allah zai ba su kuɗi, sai kai ne Allah zai manta da kai? Tun kafin ka zo duniyar nan Allah ya tara maka wani arziki da ka zo ka samu. Kowa daga cikinmu nan kafin mahaifiyarsa ta haife shi, sai da Allah ya sanya mata mama a hantsarta wanda za ta tatsa ta bashi. Wannan maman yana nan fa tun kafin shi ya fito. Yanzu akwai arzikin da ya wuce wannan? Kuma famfo biyu naka kai kaɗanka. Lokacin da kake shan wannan ba za ka iya shan wancan ba, ko da za a yanke wancan kana iya rayuwa da wannan, amma biyu kai kaɗanka. Ubangijin da bai manta da kai ba tun ba ka yi zo duniya ba ya tara maka wannan, sai ka shigo ne zai manta da kai? Don haka kwaɗayi wallahi mabuɗin wulaƙanci a duniya kuma mabuɗin wulaƙanci a lahira. Shi yasa za ga mutanenmu yanzu mutum za ka samu yanzu mutum yana aiki ko yana sana'a, ɗan abin da yake samu na halal ɗinsa ya ishe shi ya ci abinci wallahi. Babban buƙatar ka fa shine ka samu rufin asiri, ka ci abinci kai da iyalanka, ba sai ka je ka roƙa ba. Ka samu sutura, ba sai ka yawo tsirara ba da kai da iyalanka. Idan abin jinya ya tashi, ka samu inda za ka yi magani, ba sai ka je ka shiga ciki. Wannan su ne manya-manyan bukatun ɗan adam. Ka samu abun hawa da ba sai ka sha wahala ba. Amma mutum yana da wannan, amma duk baya gani Allah ya masa. Yana da mota guda, yana tunanin wane yana da biyar. Yana da gida guda, yana tunanin wane yana da gida a wani gari kaza. Yana da abu kaza, yana tunanin abu kaza. Sai ga mutum yana ta tarawa, yana ta tarawa, tun yana na halal har ya fara neman na haram. Kamar yadda nake faɗa ranar, duk wani ma'aikacin gwamnati da ke satar kuɗin gwamnati, duk wanda ya kai ya yi sata, za ka samu kuma gwamnatin abin da take bashi ya ishe shi. Duk wanda har ya kai ya yi sata, to gwamnati ta bashi abin da zai iya isansa, amma ba zai yi wannan ba. Shi nasa shi kadai bai ishe shi ba, sai kwashi na mutum 1000, na mutum miliyan, na mutum miliyoyi, sai danne shi kaɗansa. Sai ka tambaye shi me za ka saya? Kuɗin da ake bashi na albashi da alawus alawus inda yake samu ya ishe shi waɗannan bukatu na yau da kullum ɗin. Amma yana ganin na sauran mutanen da su ko buƙata ɗaya ba su iya bi ba, shine zai tattara gaba ɗaya. Wannan shine abin da zai halaka ɗan adam. Idan kwaɗayi ya sa Annabi Adam ya fito aljanna, ba abin da zai sa kai kuma ka koma aljanna kana da kwaɗayi.
Fa'ida ta gaba ita ce, abinda Allah ya halatta mana ya fi yawa sama da abinda Allah ya haramta mana. Fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi. Yanzu ka kwatanta abubuwa na halal wanda Allah ya yarda ka ci, zaka yi ƙirga su? Amma abubuwa na haram ina faɗa zaka ce eh kaza haram ne, ka ɗan yi tunani kaza ma haram ne. Kafin ka cika yatsunka zaka ga sai ka yi dogon tunani kafin ka tuna me haram. Amma in nace me halal sai ka ce komi halal ne. Amma yanzu mutum duk ya kasa haƙuri da waɗannan 'yan kaɗan ɗin ya hana kansa, yana cikin halal ɗin kuma yana duba na haram. Duk abin da Allah ya ce wannan haram ne, to zai buɗe maka ƙofofin halal ɗinsa kuma da yawa, ba ƙwaya ɗaya ba. Idan Allah ya ce wa harramar riba, to kafin ya faɗa sai da ya ce wa ahallallahu al-bai'a. Riba ƙwaya ɗaya ce sunanta riba. Kasuwanci ba ƙwaya ɗaya ne? Harkan kasuwanci guda nawa ne? Za ka yi ƙirga su? Duk masu kuɗin duniya a yanzu da me suka yi kuɗi? Da kasuwanci. Kasuwanci iri ɗaya? Ashe za ka iya bin kowane irin hanya kai ma ka zama mai kuɗin duniya. Sai Allah ya ce riba haram, kasuwanci halal, sai fara da kasuwanci saboda shi ne ya fi yawa. To kasuwanci ne muka hanyar neman kuɗi? Don haka duk saboda adalci na Ubangiji, kafin ya haramta ɗaya sai ya halatta ɗari dubu. Fa'idar faɗan wannan fa'ida ita ce, idan ka ga wani abu na haram sai ka ga kamar shi kaɗai ne hanya a yanzu, ka bar shi saboda Allah, wallahi Allah zai canza maka, ƙofofinsa suna da yawa. Wani zaka ga ya shiga cikin wata jarabawa, yana wata sana'a ta haram, sai aka ce mishi haramun ne ka daina, sai ce to in ba mu ba me za mu ci? Me za mu ci? Yanzu wannan ba muna na zato wa Allah ba ne? Yanzu hanyoyin da sauran mutane suke ci wanda ba sa wannan, arzikin wa suke ci? Allah ya gaza ba su ne? Sai kai ne Allah zai gaza baka? Mu yi haƙuri da halal, kar mu nemi haram. Idan ka ce sai ka nemi haram, ba za ka ƙoshi ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai fasa titsiye ka ba a kai, duk da cewa ka ci ka cinye ka manta. Babban munin haram shine duk abin da kake ci ba za ka riƙa tunowa ba. Kai ka ci a cikinka, ka sa a tufafinka, ka gina gida, ka yi abin hawa, mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, ghudhiya bil haram. Duk ka tara waɗannan abubuwa na haram. Sannan wanda ka taskace wanda baka kashe ba kuma shi yafi yawa. Gara gara ma wanda ka ci, ina haram ɗinka yana ciki na, amma ina haram ɗinka na mutu na bari. Duk waɗanda suke cin haram, da wanda suka ci a cikinsu ko suka sa tufafi ko suka sayi abin hawa, da wanda suka bari a aje, wanne yafi yawa? Yanzu waɗannan masu hankali ne? Yanzu yadda muke fafutuka akan mu koma inda Annabi Adam ya fito ɗin nan, yadda muke damuwa akan ka samu yadda aljanna take da wuya. Yanzu don Allah kana ji kana gani ka tara wa kanka abin da zai blocking chances ɗinka na aljanna har ka mutu ka bari. Ai in ma zaka ci haram ɗin sai ka ci iya buƙatar ka. In aka je ina haram ɗinka na ci, sai a daddake ka, a narka, a samu a ɗan maka babbaka kaza a cire. Amma ba haram ɗin ma a jikinka kuma a ce ka kawo, to ina za ka karɓo? Ai in akwai a jikinka da dama dama ko sai a ƙona ka. To in babu a jikinka kuma fa ya za a yi kenan? Ka san za a ƙona ka ne plus. Allah ya kyauta mana. Fa'ida ta gaba, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimi. Kar ku ci wannan itaciya sai ku zama cikin azzalumai. Duk wanda ya aikata haram ya zama azzalumi. Kuma kowa bai so a gaya masa wannan suna fa. Wannan fa Annabi Adam ake cewa kar ku ci wannan itaciya, in ba haka ba za ku zama cikin azzalumai. Shi kuwa da ya yi laifin da ya zo tunawa sai ya tuna cewa ya yi hakan, sai ce rabbana zalamna anfusana, ya Allah na yi zalunci. Kuma kowa bai so a jingina masa wannan suna. Ana jingina maka wannan suna ne idan kai mai laifi ne.
Don haka kar ka yi laifi. Idan ka yi laifi, ka zama azzalumi, kuma ka zalunci kanka, ba ka zalunci Allah ba. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Duk wanda ya zalunci bai cuci Allah ba, ya cuci kansa ne. Fa'ida ta gaba ita ce haɗarin shaiɗan. Wato shaiɗan ɗin nan kar ka ɗauka abun wasa ne. Yadda za ka gane haɗarin da shaiɗan yake da shi, ina so ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka. Wannan shaiɗan ɗin da Allah ce fa'azallahuma, wanda ake magana a kai ɗin nan sunansa Annabi Adam, shine farkon mutum da Allah ya halitta. Yana da darajar da Allah ya halicce shi ne da hannayensa. Sannan yana da darajar da Allah ya ce mala'iku su masa sujada, yana gani aka yi haka. Sannan yana ji Allah ya masa tukuicin aljanna. Ya shiga cikin aljanna, ya mori daɗinta, ba wai bai riga ya shiga ba, ya ji yadda take. Amma wallahi sai da shaiɗan ya fidda shi a aljanna. Allah ya ce fa azallahuma shaytanu anha, me ya faru? Fa akhrajahuma. Annabi Adam shi ya fita da kansa, wa ya fidda shi? Shaiɗan. Kai kana tsammanin shaiɗan abun wasa ne? Duk wanda ya iya har ya fitar da annabin Allah daga cikin aljanna, ka san wannan abun tsoro ne. Idan aka samu ɗan 419 wanda ya samu oganka, wanda ya fi ka smartness, wanda ya fi ka rowa, wanda ya fi ka iya keke da keke kafin kuɗi ya fita, sai aka ce ya yi duping ɗinsa, yana da jarin biliyan 2, ya kwashi biliyan 1. Ka san dole ƙasar ta jijjiga. Sai aka gaya maka shi, sai wannan ɗan 419 ɗin sai kwankwasa ƙofar ka, sai aka ce wa, sai sakataren ka ya ce wane ne ya bugo ko wane ne yake kwankwasa ƙofa? Ai ina tsammani ba kawai zaka ce ba zai shigo, zaka fita ta window ne ka dirka. To sai gashi Allah ya ce mana gashi ɗan ya zo duniya. Ya ce la yaftinannakum shaitan. Allah ce gashi ɗan, ina sanar da ku kar ku bari ya muku irin yanda yi wa babanku. Kama akhraja abawaikum min aljanna, shi ya fitar da babanku da mamarku daga aljanna. Yanzu don Allah mu ba mu da hankali ne kuma mu bari shaidan ya zama abokinmu? Idan shaidan a irin wancan lokacin, kuma shi annabi ne, ya iya ya ruɗe shi har ya fidda shi a aljanna. Kai kuma yanzu ɗan ƙarshen zamani, in an ce wani annabi ne, a cikin percentage ɗin annabtan kai kuma nawa kake da shi? To sai aka ce ya je ya fidda annabi a aljanna, kai kuma ya zo yana so ya hana ka zuwa aljanna, wanne ne fi sauƙi a ciki? Kai baka ma je ba, shi kuma yana ciki amma ya fito da shi. Kai kuma baka je baka ma taba gani ba, labari ko kake ji. Sai ce zan yi ƙoƙari ba za ka je ba. Ka yi wasa da wannan? Me yasa mutane suke wasa da shedan? Ai duk hanyar shedan wallahi ya kamata ka yi nesa da ita. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ce duk hanyoyin shedan, in shedan yana bi ta nan, kar ka bi hanyar. Sannan abin da zaka tuna shine shedan ɗin nan daɗin da yake cikin aljanna ya haramta wa Annabi Adam, kuma shi kenan wallahi ba zai sake jinta ba sai bayan ya mutu. To kar ka bari kai da baka riga ka ɗana ba ya haramta maka. In baka ɗana ba to zai hana ka ɗanawa kwata-kwata, ba za ka taɓa ɗanawa ba. Allah ka raba mu da sharrin shaiɗan. Fa'ida ta gaba ita ce adawa ce, tsohuwar adawa tsakanin Iblis da zuriyarsa da Annabi Adamu da zuriyarsa. Adawa ce da ɗaɗɗiya, adawa ta ɗabi'a, adawa ta addini.
A ɗabi'a ma shaiɗan abokin adawar bil'adama ne. Cututtuka da yawa shaiɗan ne yake sanadinsu, ko da ba wai sai ta dalilin addini ko kai musulmi ba. Cututtuka da shaiɗan yake sa wa mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana da yawa daga cikin ciwon da yake zama na gama gari, pandemics, dukkan su shaiɗan ne yake kawowa. Ya sa a cikin ruwa, ya sa a cikin abinci, mutane su ci, mutane su kamu da ciwo. Wannan akan addini yasa yake haka? Saboda kawai mu bil adama ne. Shi yasa Allah ya gaya mana ya ce, "Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika." Wannan abokin gabanka ne da kai da matarka. Sannan Allah ya gaya mana cewa ba'dukum li ba'din adu, da ku da su za ku zama masu adawa da juna ne, masu gaba da juna. To wannan ya nuna cewa wajibi ne wato mu gane cewa adawar da take tsakaninmu da shaiɗan, yin wannan adawar addini ne. Ka rinka jin cewa kana jin tsoron shaiɗan, kana jin tsoron kar ku haɗu, kana jin tsoron kar ka tsokano shi, saboda abokin adawa ne. Kuma in tsakani da Allah, in kuka yi gaba da gaba, ya fi ƙarfinka. Yanzu daga lokacin Annabi Adam da ya iya ya fitar da su daga aljanna zuwa yanzu, yana da working experience na shekara nawa? Kuma daga lokacin zuwa yanzu mutane nawa ya batar? Kana ji kai yanzu a wurinsa wani za ka shaidan ganin ka kawai yake, wallahi kai ba komi ba ne. Wannan adawa ce. Shi yasa Allah ya ce, "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Shaidan abokin gaba ku ne, ku ɗauke shi a matsayin abokin gaba. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ƙoƙarinsa shine ya jawo mutanensa dukkansu su haɗu su zama 'yan wuta. Allah ka raba mu da shaidan. Fa'ida ta gaba ita ce wannan ƙasar da Allah ya ce, "Walakum fil ardi mustaqar." Shikenan, ƙaddara ta hau mu, a ƙasa za ku zauna. Mun karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Abu Huraira wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ihtajja Adamu Musa, ihtajja Adamu wa Musa. An yi musayar harshe tsakanin Annabi Adam da Annabi Musa. Faƙala Musa, "Ya Adam." Annabi Musa ya ce, "Ya kai Annabi Adam, anta abuna, khayyabtana wa akhrajtana min aljanna. Kai ne babanmu, amma baka kyauta mana ba. Ka tabar da mu, ka ja mana wahala, ka fitar da mu daga aljanna. Yanzu da muna can, laifinka kai kaɗai ya shafi duk duniya, kowa yana ta wahala." Faƙala lahu Adam, Annabi Adam sai ce, "Ya Musa, istafaka Allahu bi kalamihi wa khatta laka bi yaminihi wa khatta laka bi yadihi. Allah ya zaɓe ka, kuma Allah ya rubuta maka allunan attaura da hannunsa. Atalumuni ala amrin qaddarahu Allahu alayya qabla an yakhluqani bi 40 sana? Yanzu ka zarge ni akan kaddarar da Allah ya kaddara a kaina tun kafin ya halicce ni da shekara 40?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa hajja Adamu Musa, fa hajja Adamu Musa." Sai Annabi Musa, sai Annabi Adam ya ƙure Annabi Musa, sai Annabi Musa ya shiru kawai, ya san abun kaddarar Allah ce. Don haka ya ƴan uwana, kaddara ta hau mu, mun zo ƙasa. Don haka kowa ya tsaya aikin ƙasa, nan ba aljanna ba ne, ba ci ma zaune. Duk wanda yake jira a irin na aljanna, rabbana ataina, in ji wasu, Allah mun zo. A'a, nan wurin nema ne, ka nema sai Allah ya baka. Rayuwar aljanna shine kana kwance kutufu hadaniya, ka sa hannu a kawo, Wallahi a duniya ba wannan. Tun da Annabi Adam ya zo ya yi noma, wallahi sai ka yi noma. Tun da Annabi Adam ya zo ya yi kiwo, wallahi sai ka yi kiwo. Tun da Annabi Adam ya nema, sai ka nema. Haka ya fito, wallahi hannunsa ba komi, ko ya dan kunsa a leda ya take away ya zo nan sai ya riƙa dan ci kaɗan kaɗan. Wallahi haka haka na sha ya fito sifiral yadayin. Haka kai ma babarka ta haifo kana dunkule da hannu, da gaba ka buɗe ga empty ne, ba abin da ka zo da shi. Wallahi ka tsaya ka nema. Musulunci bai yarda da mutumin da zai zauna bai da sana'a, bai da hanyar nema, yana jira Allah ya baku mu samu. Babu wannan a duniya. Jama'a, an fahimta? Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mene wa mata'un ila hin. Allah ya ce a cikin duniya kuke da mustaqar, shine wurin zama, wa mata'un kuma wurin jin daɗi, ilahin zuwa wani lokaci. Ba ka duniya wurin jin daɗi ne. Ku tsaya ku sake ku ji daɗi da iya abin da Allah ya baku, amma ku nemi halal. Jin daɗin duniya ba haram ba ne. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Allah ce ba wanda ya haramta maka jin daɗin duniya. Idan ka nema kuma Allah ya baka, to ka tsaya ka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji maɗaukakin sarki yana jin daɗin, yana so idan ya baka ya ga alama akwai a jikinka. Allah yana so ya gani gwargwadon abin da Allah ya baka, ya yi na so a abincinka, ya yi na so a abin shanka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau. Ya yi na so a suturarka, ka sa mai kyau. Ya yi na so a abin hawanka, ka hau mai kyau. Ya yi na so a gidanka, ka shiga mai kyau. Ya yi maso a duk abin da ka samu dama ka ɗana kayanka, halal ne, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mata, ya ce duniya wurin jin daɗi ne, wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Abin da ya fi komai jin daɗin duniya shine mace ta gari. Ba macen zalla ba, mace ta gari. Saboda duk waɗannan abubuwan idan mutum ya ji daɗinsu ya more su, to zai ga cewa wallahi bai cika ba, sai akwai wanda za a haɗa a ci tare, amma ta zama ta gari. Idan kuna so ku mori duniyan nan, to ku yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, almar'atu salihah. Fa'ida ta gaba ita ce haɗarin da ke cikin saɓo. Annabi Adam saɓo nawa ya yi? Wa asa Adamu rabbahu. Laifi nawa? Ɗaya. Me ya jawo masa? Asarar nawa ya yi? Za a iya kiyasin yawan asarar da Annabi Adam ya yi? Inda kuɗi ne misali, zaka ce ya asarar ya kai nawa? Ai duk jarinsa ya kare, ya karye saboda laifi nawa? To wannan shine shu'umcin sabo kenan. Idan mutum zai iya sa a sanadiyar laifi ɗaya ya yi asarar aljanna, to za ka iya a sanadiyar laifi ɗaya ka yi asarar duk duniya idan kai ka mallake ta. Jama'a, kar mu saba wa Allah. Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibat. Zalunci yana iya sa Allah ya haramta maka abu mai daɗin da kake ji, wallahi sai ya fi ƙarfinka, ko Allah ya azabta ka da shi, gashi kana gani baka rasa ba, amma kuma shine sanadiyar azabarka. Kana da kuɗin da zaka hau jirgi, amma jirgi ne a sanadiyar jirgi zaka mutu.
Kana da kuɗin da zaka hau mota, amma a mota zaka mutu. Kana da kuɗin da zaka ci mai kyau, amma wani abin da ka ci shi zai sa ka mutu. Sai a ce ai an rubuta maka abu kaza, an ce ka daina cin abu kaza wanda ba kowa ke iya ci din ba, kai kuma ka ci gashi shi zai kashe ka. Shi yasa yana ɗaya daga cikin munin sabon Allah, sai ka saba wa Allah, sai Allah ya tashi kama ka kuma ka kasa gane ta ina ya kama ka. Allah ka tsare mu. Fa'ida ta gaba ita ce yadda Allah yake ƙaunar mu. Annabi Adam ya yi wa waye laifi? Ya yi wa Allah laifi. Amma da yake Allah ba wai so yake sai ya kama annabi Adam ba, inda so yake sai ya kama shi tunda ya riga ya yi laifin, da sai Allah ya ƙi bashi password ɗin yadda zai yi a yafe masa, sai a kama shi kuma duk abin da aka masa shi ya jawo. Amma sai Allah ya bashi satar amsa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Sai Allah ce tsaya in koya maka yadda za ka yi ka tuba. Allah ne fa aka saba masa. Annabi Adam ya damu, sai Allah ce bari in gaya maka yadda za ka tuba. Sai koya masa yadda ake tuba. Fatalaqa Adamu min rabbihi, Ubangiji ne ya koya masa, ce ga abin da zaka ce sai in yafe maka. Sai ya gaya masa, sai shi kuma ya maimaita, fata ba alai, sai Allah ya ce na yafe maka. Yanzu akwai wani aiki nasa duk ba Allah ne ya yi komi ba, shi aka masa laifin. Sai ce to in an mun laifi ga yadda za a yi in yafe, ka ce kaza. Sai ya gama faɗa, sai ya ce to tun da ka ce ni kuma na yafe maka. Haka ne fa Allah yake son mu. Don haka duk hanyar da za ka samu Allah ya yafe maka, Allah ya riga gama gaya mana. Kar ka bari baka yi amfani da wannan hanyar ba. Idan ka yi laifi to ka yi amfani da kalmomin risinawa da neman yafiya a wurin Allah. Fastaghfiruni aghfir lakum. Allah ce ku nemi gafara ta, ni kuma zan yafe muku. Allah ka yafe mana. Fa'ida ta gaba ita ce bawa nagari idan ya yi laifi sai Allah ya kama shi da wani abu na duniya ya rasa. To idan shi nagari ne, damuwarsa ita ce a yafe masan ya samu na lahira, ba damuwarsa ita ce wannan ni'imar ta dawo ba. Annabi Adam, kaji inda Allah ya ce, to Allah magana aljannan nan a sake mai da mu, bai sake roƙon wannan ba. Shi bukatarsa ita ce ya samu Allah ya yafe masa. Ina fata mun fahimta. Mu yanzu in mun tashi kuka a wurin Allah fa, mun fi yin kuka in mun rasa duniya sama da in mun yi laifi. Wallahi in kaga mutum ya ɗaga hankalinsa ya yi asara ne. Amma mutum ya yi saɓo jiya zai kwana yana bacci, amma ya yi asarar nawa yana ta addu'a. Wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai, yana ta addu'a, yana ta komawa ga Allah, wai saboda shi yayi asara kar ya sake asara. Amma gashi yayi sabo shi kuma bai damu ba. Annabi Adamu alaihi salam damuwarsa ita ce qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mun yi asara in baka yafe mana ba. Bai ce mun yi asara in ba mu koma aljanna ba fa, shi ba ta nan ba ne, shi ya samu Allah ya yafe masa. Duk mutumin kirki idan ya yi laifi ya damu da laifin sama da damuwa da menene abin da Allah ya masa don laifin. Don duk inda kaga musiba ta same ka akwai laifin da kai ne. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiba to hannayenku ne suka jawo. Idan ya faru ka damu da Allah ya yafe maka, ba wai a dawo maka da asarar ba. Asara ita ce Allah ya kiyafe maka. Shi yasa ya ce wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Za mu yi asara in baka yafe mana ba, ba wai za mu yi asara don mun rasa aljanna ba. Shi ba wannan ba ne yanzu damuwarsa abin da ya rasa na daɗin, a'a, ya rasa gafarar Allah shine babban damuwarsa. Fa'ida ta gaba ita ce duk wanda ya samu shiriyar Allah to wannan shine asalin wanda ya rabauta ta yanda Allah zai hana shi tsoro da fargaba, kuma Allah zai raba shi da baƙin ciki akan wannan duniyar. In kana so ka gane sirrin jin daɗin zaman duniya to ka kama hanyar Allah kawai. Duk abin da mutane suke tsoro wallahi kai ba za ka ji tsoronsa ba.
Za ga mutane suna tsoron waɗansu waɗanda ba Allah ba, abokan shirka. Wa yukhawwifunaka billadhina min duni. Shi kuma Allah ce fala takhafuhum wa khafuni. Kai zaka ga baka jin tsoron su kwata kwata. Duk wanda kaga ana jin tsoron nan, sai ka yi irin na Annabi Nuhu alaihi salam: ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah fa ala Allah tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Yace ku taru duk duniya ku mun komi, bana jin tsoron ku. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Duk wanda Allah ya bashi shiriya baya jin tsoron kowa. Ka san azaba ce fa ka ji kana jin tsoro. Wallahi ka kwana a firgici kana jin tsoro. To wani lokaci gara a kwana ana dukanka akan ka kwana ana dukan zuciyarka, gangan jikinka kuma lafiya. Saboda zuciyar idan ita bata ji zafi ba, ko an dake ka ba za ka ji ba. Amma idan zuciya ta ji, to dole gangan jiki sai ya taɓu. Don haka idan Allah ya shirya da zuciyarka, wallahi duk wani abun tsoro ba zai razane ka ba. Ana tsoron talauci, ba za ka ji tsoronsa ba. Ana tsoron ciwo, ba za ka ji tsoronsa ba. Ana tsoron abokan gaba, ba za ka ji tsoronsu ba. Ana tsoron mutuwa, ba za ka ji tsoronta ba. Duk wani abin da ɗan adam yake tsoro, za ka ga kai Allah shine gayarka a wajen tsoro. Allah kaɗai kake jin tsoro. Duk abin da mutane suke tsoro, sai ga ana jin mamaki, ya wane shi kamar bai damu ba. A'a, idan ka samu shagwaba a cikin shiriya ta Allah, to za ka ga wannan ɗin ta ishe ka, zuciyarka ta yi faɗin da ba wani abin da zai iya shiga ciki kuma ya shagaltar da kai daga wannan tsoron Allah, ya zama har za ka ji tsoronsa. Sannan baka baƙin ciki. Duk wanda ya zama ya samu shiriyar Allah, to zai zama imaninsa da kaddara zai sa duk abin da ya rasa ba zai bakin ciki ba. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Za ga mutum ya tafka mummunan asara, amma wallahi sai ga yana murmushi, ba abin da ya dame shi. Akwai asarar da tafi asarar dan adam? Babu ita. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin bayin Allah akwai wanda zai rasa ɗansa, ɗan da yake ƙauna yake so, shine qurratu ayn a wurinsa. Amma idan ya mutu wannan yaro, sai wannan bawan Allah ya ce alhamdulillah, ya gode wa Allah. To duk wanda yake da imani zai zama la khawfun alaihi wala huwa yahzan, baya da tsoro kuma baya bakin ciki. Ana jin tsoro ne akan abin da bai faru ba, kar ya faru. Ana jin bakin ciki ne akan abin da ya faru. To duka shi mutum bai da shi, da future da past duk shi ba ruwansa, ya sake wa Allah. Fa'ida ta gaba, Allah ya ce walakum fil ardi mustaqar wa mata'un ila hin. A cikin wannan duniya kuke da mazauni. A ƙarƙashin wannan ayar ne daga malaminmu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah ya yi istinbadin cewa duk ƙoƙarin da bil'adama yake yi akan ya zauna a wata duniyar ba akan ƙasa ba, to ba zai yiwu ba. Bari ku ji ƙarin bayani akan wannan. Yanzu wannan duniyar tamu da ake ciki, ai kun san muna da planets kala-kala, ba wannan duniyar ba ce kaɗai. To shin waɗannan planets ɗin da babu kowa a ciki, haka za a bar su a banza? To yanzu an fara shirye-shirye yadda za a samu sai a kwashi waɗansu mu sai su koma can. Akwai wanda za su je aiko? Na san hala akwai masu son zuwa. Kusan shekara 20 da suka wuce, kamfanin SpaceX na Elon Musk, wanda ya fi Elon Musk, wanda ya fi kowa kuɗi yanzu a duniya, suna ta fafutukan gyare-gyare da bincike da samar da ababen more rayuwa da za a sa a duniyar Mars, sai a kwashi waɗansu mutane sai a koma can. Idan abubuwa sun takura a nan, abubuwan da za su iya sa a tattara a koma can shine overpopulation, shine insecurity, shine abin nan, shine wato rashin kyakkyawan yanayi, shine wato yadda duniyar ta zama wato bata da daɗin zama, to sai a koma wata duniya.
An fara wannan binciken ne tun a cikin 60s, inda wani malamin kimiyya yi bincike yake cewa shi yana gani kamar inda za a samu yadda 'yan adam za su koma can, shikenan ma za a daina mutuwa. Shikenan in koma can kun tsira. Ya ce ana ta mutuwa a nan, an cika ne, an yawa, kuma akwai su guba a nan, can kuma fresh ne ba kowa. Na ce kai co, shi yanzu har ya mutu kuma yana nan ɗin bai koma can ba. So aka ɗauki wannan bincike aka yi watsi da shi saboda ba zai yiwu a samu a tabbatar da wannan ba. Amma yanzu ana ta ƙoƙari, to muna jira mu gani. Allah ya ce walakum fil ardi mustaqar, a ƙasa za ku dawwama. Wallahi wancan ƙoƙarin a gama shi gaba ɗaya ba zai taɓa yi wa ɗan adam ya rayu ba a ƙasa ba. Allah ne ya ce shi da ya kawo mu wannan duniyar, minha khalaqnakum, kun ga wannan ƙasar, daga ita na halicce ku, wa fiha nu'idukum, a ciki za ku mutu a binne ku, baka isa ka je a binne ka a Mars ba wallahi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikin ta ne za mu fitar da ku wani lokacin. Lokacin yaushe kenan? Tashin kiyama. In an zo tashin kiyama, in an yi idza zulzilatil ardu, wace ce ardu? Ba ita ce earth ba? A nan ne za a fitar da mutane, ba wanda ya isa je zauna a can. In kuwa akwai wanda zai iya, muna jira, ga fili ga doki. Haka akwai shirmen da in ka ji ko da an ce ana yi a kimiyya, in dai kai musulmi ne, to ka san da cewa kawai soki burutsu ne da shiriri ta, kawai ka bar su su yi ta yi, ana ta kashe kuɗi. Amma za a yi ta kashe kuɗi ne, ba za a iya samun abin da ake nema ba. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun, za su yi ta yi ne amma ba za su samu nasara ba. Fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce, wato akwai bambanci tsakanin zalunci ƙarami da zalunci babba. A cikin lokacin da muka yi magana akan kafirci, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim, mun faɗi nau'uka na kafirci, kuma mun faɗi cewa lafazin kafirci waɗansu lafazan suna iya zama a madadinsa. Zalunci yana iya zuwa da madadin kafirci. Wal kafiruna humuz zalimun. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Amma sannan ana iya samu da sunan fasikanci. Wa amma alladhina fasaqu fa ma'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Kaga wannan fasikanci na kafirci. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa. Kaga ma'anansa kafara. Don haka wannan kalma ta zalunci da aka ce fatakuna min zalimi, idan kuka yi za ku zama cikin azzalumai, yana nufi zalunci ƙaramin zalunci ne. Wani kuma zai iya yin zalunci shi ma a ce zalunci, amma zaluncin kafirci. Idan mutum zaluncinsa Allah ya ce kar ya yi kaza ne sai ya yi, to wannan shine zalunci ƙarami. Allah ya ce ya yi ne sai bai yi ba, wannan zalunci ne ƙarami. Kuna fahimta? Amma Allah ya ce ba ni sai ya ba wani, ko ya haɗa Allah da wani ya ce su raba, wannan shine babban zalunci. Idan Allah ya ce ka yi sai baka yi ba, wannan sunansa saɓo. Idan Allah ya ce kar ka yi sai ka yi, wannan sunan wancan, wannan sunanta ma'asiya, wancan sunanta alfisku. Amma idan Allah ya ce yi mun bauta sai ka zo yi, sai ka haɗa Allah da wani, ko ka yi wa wani kabar Allah, to wannan kuma shine zalunci babba. Duka dai sunansa zalunci. An fahimta ko? Don haka zaluncin da yake da girma shine wanda zai iya sa wato mutum idan ya mutu za a sa shi a cikin wuta kuma ba zai sake fita ba. Innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allah yasira. To na ga lokaci ya kare, don haka a nan ne zan dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Yanzu ake turo mun takarda cewa babban malamin nan, shehin malami da shi ma ya daɗe yana karantarwa a wannan makaranta kuma a wannan masallaci, Sheikh Mahmud Ibrahim Shira, wanda ya taɓa zama cikin malaman da suka gudanar da tafsiri a nan masallacin tun lokacin ana Umma Mosque, Ya kawo ziyara a gare mu. Zan ɗan so in bashi mintuna 2 na ƙarshe ya zo ya albarkace mu da abin da Allah ya albarkace shi da shi. Akwai kuma malaminmu kuma shugaba a gare mu, Barista Almustapha Suleiman, babban liman kuma jagoran masallacin Anas bin Malik, kuma wanda yake shugabantar majalisin da muke karatun da duk kuke ji na Anas bin Malik, tun daga kan wanda muka yi na tafsiri zuwa karatun Umdatul Fiqhi zuwa wanda yanzu muke yi na Al-Muharrar. Malam, muna maka barka da zuwa, Allah ya saka maka da alkhairi. Kowace shekara sai ya zo ya ƙarfafa mana gwiwa. Malamin addini ne, sannan kuma jagora ne a harkar zamantakewa, jagora ne a siyasa, jagora ne kuma musamman ne a gare ni a ɓangaren legal practice, amma kuma yana ƙarfafa mana gwiwa duk inda muke karatu yana zuwa, duk da kasancewarsa shi ma babban malami ne na addini. Malam, Allah ya ƙara maka jagora, ya ƙara albarka ga rayuka da rayuwarka da zuriyarka. Ina ganin Sheikh Mahmud in yayi magana zai zama a madadin ku gaba ɗaya. Gafarta malam, Allah ya albarkaci harshenka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jinjina da yabo da ba za su kidayu ba, dole za su sake komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya amince mana mu samu kanmu cikin wannan wata mai albarka. Akwai dubun dubata waɗanda sun yi wa Allah ibada da taka tamu, kuma ba mamaki matsayinsu a gurin Allah ya haura wa namu, amma Allah bai ba su dama suka ji ko da minti 2 a cikin wannan wata na Ramadana ba. Wasu sun samu daman shigowa, amma shigowan goman ƙarshen ɗin nan ba a yi da su ba. Mu muka samu wannan dama har muka shigo wannan lokaci. Lallai Allah na bin mu bashin godiya ƙwarai da gaske, tabbas. Saboda haka duk wata hanya da mutum zai bi wajen yayi pleasing Allah Tabaraka wa Ta'ala, ana buƙatar wannan sosai. Na biyu, a shi dan uwa Malam Mansur, associate professor kuma abun nan barista, sannan mufassarin Alkur'ani mai girma, yana daga cikin waɗanda nake itibari da su sosai a cikin rayuwa. Ba yau muke tare da shi ba, shekaru masu yawan gaske, wanda abin da kawai zan iya tunawa tun wani lokaci da Barista Hassan bai samu zuwa ba ne ko? To tun wancan zamanin Allah ya saka masa da alkhairi. A san ka da Qur'ani tintin tintini, kuma yanzu ma a san ka da Qur'anin shekaru kusan 20 ko 30, amma duk da haka kana nan kan Qur'anin. Wannan ba karamar ni'ima ba ce Allah ya ba. Saboda haka muna ƙoƙari, muna godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya zam kafafu ba su sullube ba daga wancan lokacin zuwa yanzu. Allah kaɗai ya san waɗanda da suna kan hanya amma kafansu ya zame suka tafi. To ya kai zuwa yanzu ya zan mutum na tsaye akan wannan hanyar, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Wato ku yi haƙuri idan na faɗi kalma ɗaya ko biyu da ban, wato ban isa yi magana a madadin Barista Alhassan Suleiman ba, dattijon arziki ne ƙwarai da gaske. Malam Mansur yana maganar cewa yana ƙarfafa su. To mu da muke gaban su Malam Mansur ɗin ma haka muka same shi a wannan hanyar na karantar da addini da kuma tsayuwa akan addini sosai. Wa ne a gare mu wajen karantarwa da sauran wasu abubuwa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa albarka. Da yawa sun taka matsayin, ba su kai matsayin da ya taka ba a rayuwa, amma matsayin ya ɗebe su ya zuba da su, babu addinin, babu duniyar, babu komai. To amma shi duk abin da aka je aka dawo yana nan akan addinin. Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da kawai zan gaya mana, wannan rayuwar da muke ganinta, kamar yadda malam ya faɗi ta dai a cikin tafsirin da yi, na ji daɗin abin da ya faɗa, saboda akwai wasu abubuwa da gobe gurin tattaunawa na tafsiri Ban gama haɗa su ba, amma yanzu na ga kayan alƙaluman yadda suke. Can wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha wa wajada fiha rajulaini yaqtilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Ma'ana Musa ya ce qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. To kaga na samu wasu abubuwa tari wanda da ilimina da kuma tunanina bai kai kansu ba, amma gaskiya na same su a yanzu. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi yasa ba zai taɓa yiwuwa ka zauna a majalisin ilimi ba karu ba, baya yiwuwa haka. Kuma wanda yake karantar wannan, ko da ƙaramin ɗalibinka ne yake karantarwa, in dai ka zauna to yan Allah da zaka karu bi iznillahi ta'ala. Saboda haka na zauna a majalisin ilimin sa na karantarwa na mata, na ji abubuwa da yawan gaske. Na zo na zauna a nan gurin samun abubuwa da yawa, inda ba don akwai matsaloli da yawa ba cikin rayuwa, to da ba zan so a ce wa'annan darussan sun kubuce mana ba. Babban abin da ke damun mu yanzu, mu yi aiki da abin da makaranta. Yanzu malam ya ɗauki lokaci na ta gaya mana waye shedan, waye iblis, waye shedan. Kusan mun fahimci wane ne wannan mugun. To sai Allah ya ce to yanzu shi Allah shine masoyinmu, shi kuma iblis maƙiyinmu. Yanzu rigimar kafin a samu rigima tsakanin Annabi Adamu da Iblis, to Iblis suna zaman lafiya ɗasawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. A kanmu Allah ya tsine wa Iblis. To yanzu kuma mu yanzu mu zo mu cewa Allah ba za mu bi ka ba, Iblis ɗin da kai faɗa da shi saboda mu shi za mu bi. Dan Allah mu yi wa Allah adalci in ya mana azaba. To saboda haka ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Ku ya kuri ina dakata nan gurin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malam, Allah ya saka wa alkhairi. Jazakumullah.
Malam, ai ka sake mai da mu karatun. Tsakani da Allah, wannan fa'ida ta ƙarshe da ya fito da ita, wallahi ko ni bata zo mun ba. Wato wannan shine zai sa abin da nake gaya muku cewa wannan Alƙur'ani in teku ne wallahi. Wallahi yana faɗanta sai ina ji kamar wahayinta aka yi a harshensa. Kuma wannan ayar da ya kawo, a fatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni, da lokacin da alƙalami na ke tafiya ina rubuta nawa, da ya zo mun da na rubuta. Wannan kuma ya nuna cewa har yanzu wallahi farawa muka yi, akwai wasu a gaban mu. Malam, Allah ya bada lada. Wallahi in tsohon hannu ya kama, wallahi zaka gane al'amarin. Shi yasa abun ba girin girin ba ta yi mai.
Ai ta yi mai din ai.
Kuna nan kuna ta kabbara, sauran kabbara na san ciko kuke mana kawai saboda wanka, amma wallahi na san ba saboda karatu bane.
Ina wane mutum.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Jiya Barista Garba Hassan ya zo, mun ji daɗi ƙwarai da gaske da abin da na gaya muku cewa shi ya fara yin tafsiri a nan jami'ar, kuma shi na fara jawa baki. To ban faɗa ba kafin malam ya fara, na fi so sai ya gama. Wallahi akwai randa Malam Garba Hassan ba zai samu daman zuwa ba. Malam Mamushira ya zo lokacin da uniform ɗinsa, lokacin na aikin immigration. Ya zo masallaci, sai aka ce gashi nan mun taru za a yi tafsiri, malam bai zo ba. Lokacin ba waya. Wallahi malam sai ya zauna ya ce, "Ina kuka tsaya?" Na rantse da Allah, gashi na nan. "Ina kuka tsaya? Ina alarama?" Na ce gani ne. Ya ce jawo. Lokacin sai dai in ba da bakin, ban san farin ba. Saboda haka in akwai waɗanda suka yi inspiring ɗina akan maganar koyon tafsirin Alkur'ani, wallahi Malam Mahmud yana ciki. Kuma ko lokacin da nake alaramma nake jan baki, yana cikin malaman da don ni sai na zaɓa, sai na ga ka iya, don ba zan zo in baka aya kana gwagwagwa da ayar kuma in maka alaramma ba. Saboda haka yana cikin waɗanda nake jan musu baki. Malam, Allah ya ƙara maka albarka a rayuwa. Kamar addu'a Allah ya samu mu yi albarka irin yadda kuka yi. Ya yi magana akan Barista Al-Mustafa. Wannan bawan Allah, kowane mutum da darajar da Allah ya masa. Wannan bawan Allah muna fata Allah ya karɓi aikinsa.
Amin, amin, amin.
Allah yakan sa mutum ya samu rahama a wurinsa, wani ba sai ta dalilin addini ba, ko ta akan dalilin duniya. Wani kuma sai Allah ya sa ya ci ta dalilin addini, Wani kuma Allah ya sa ya ci ta duka biyu. Wannan bawan Allah, in ka je ka ji shi yana limanci, ko ka je yana magana, yana warware wasu matsaloli na fiƙihu, sai ka ɗauka bai san komi ba a boko. Amma bawan Allah nan tsohon Commissioner of Justice ne kuma Attorney General na jihar Bauchi na shekara da yawa. Kuma ya yi wani abu a ɓangaren ofishinsa wanda ni ban san wani wanda ya bar wani legacy da ya yi wa addinin Musulunci da Musulmi a jihar Bauchi irinsa ba. Tunda ana ɗaukawa ana recording, gaskiya ba dole sai na faɗa ba, amma dai ni na sani cewa wannan bawan Allah, saboda ba mu san manufofi da Allah zai so shi da su na siyasa ba a nan gaba, faɗansu zai iya zama yana da haɗari akan siyasarsa. Amma wallahi abun da ya wa addinin Musulunci da Musulmi a jihar Bauchi, ban san wanda ya bar wani record da muke fata in Allah ya karɓa zai zama yana sama da na kowa ba. Wallahi wanda ba za a gane amfaninsa ba, ba mamaki a ba za a daina cin amfaninsa ba har zuwa ila an yarisa Allahul arda wa man alaiha. A wannan jihar Bauchi ya zama shine sanadiyar kulle ko toshe bakin fitina da ta daɗe muna fama da ita tun 1991. Shikenan ya rufe wannan, yanzu ka ji shiru. Fa quti adabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya sa wannan yana cikin record ɗinka a wurin Allah. Abinda muke fata kenan, duk wanda ya dan samu dama, wannan damar za ta zo ta wuce. Yanzu inda bai yi ba, baya dai kan kujera. Kuma duk abin da ya yin nan, ahsahu Allah wa nasu. Ta yi shi ya manta, amma Allah ya rubuta. Shi yasa in kayi mai kyau Allah ya rubuta, in kayi mai muni ma Allah ya rubuta. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. To haka duk lokacin da mutum ya samu dama, yayi amfani da shi akan me zai wa addininsa, me zai wa al'umarsa. Ka gina ƙasa, ka gina addini da iya abin da zaka iya. Allah ka bamu wannan damar. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.